Mai sata ba zai yi kyan nasaba ba, mutum mai amana ba za ya cinye haƙi ba, mutum mai mutane
Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shiri inda za mu tattauna da 'yan gida don ba baƙi ba ne. Ne na ce musu baƙi daga wannan lokaci. Abokin aiki Mustapha Gambo Muhammad, sai kai sallama da masu kallon mu.
To jama'a masu sauraro, ina mana assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan shiri mai albarka, da fatan kuma za mu yi amfani da duk abubuwan da za mu ji a cikin shirin.
To a ɗaya ɓangaren kuma akwai Comrade Bashir Mahmud Madara. Comrade, sai kai sallama da masu kallon mu.
Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullah.
To bari mu fara da shi Comrade Mustapha Gambo Muhammad, ganin yadda muka kwararo bayani ko kuma muka shiga cikin shirin ka'in da na'in a satutukan da suka gabata, musamman lokacin da muka tattauna da kai akan batu da muka tattauna na matasa dangane da shiga harkokin bangar siyasa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Akwai ka ɗauko bayanai misali masu muhimmanci, musamman ganin yadda kake maganar waɗansu kan sai da 'yancinsu, ko kuma ka ba da misalai akan wadda suke ɗaukar ganye su maƙala wa kansu da nufin cewar su na siyarwa ne.
Na'am.
Idan muka ɗauka a dunƙule, duka dai al'amari ne wanda za a iya cewa kamar na siyar da mutunci ko 'yanci, wanda daga ƙarshe mutum ya zo yana da na sanin cewar abin da ya zaɓa ba lallai ƙila shi aka ba shi ba, ko makamancin irin wannan.
Mm. Haka.
A matsayinka na ɗan jarida kuma sannan wanda yake ɗauko labarai a kotuna da 'yan sanda, sakataren ƙungiyar masu ɗauko labarai a kotu da 'yan sanda ko?
Na'am. Na'am. Eh, na ƙasa reshen jihar Kano ba?
To, na ƙasa reshen jihar Kano.
Na'am.
A wace irin gudunmawa kake gani, wace rawa 'yan jarida za su taka don ganin an ci gaba da nunawa ko kuma a samu sauƙin sai da irin waɗannan abubuwa ko kuma shiga harka ta daba a harkokin siyasa?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dangane da abin da ka tambaya cewa wani irin rawa kafafen yaɗa labarai za su bayar domin ganin cewa an kakkaɓe wannan matsala daga doron ƙasa. Haƙiƙa 'yan jarida a duk inda yake dole ya kasance ya sa a cikin zuciyarsa cewa babban aikinsa shine ya wayar da kan al'umma. Shine aiki na farko na aikin jarida. Maƙasudin da aka samar da aikin jarida kenan a ko'ina, walau jarida ko talabijin ko kuma rediyo, shine a faɗakar da al'umma musamman akan wani abu wanda yake damun al'umma. Wannan al'amari na matashi ko matashiya ya sanya ganye a jikinsa yana cewa a shi na siyarwa ne, a bashi abin da bai taka kara ya karya ba, a anshi mandate ɗinsa, ma'ana wato 'yancinsa na zaɓe, wanda kuma daga nan wala Allah idan aka samu nasara ba zai ƙara ganin ɗan takara ba sai lokaci ya irin wannan.
Mm.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babu shakka wannan abun takaici ne, kuma a ba ma kawai kafafen yaɗa labarai ba, wannan abu ne wanda ya rataya a wuyan kowa da kowa. Ita dai kafar yaɗa labarai ita ce a ala ayyi halin wanda abin ya farrataya a wuyanta, san dama ita yana ɗaya daga cikin abubuwa da aka samar da ita.
Kamar shika-shikan kafa.
Yana ɗaya daga cikin shika-shikai da aka samar da ita cewa ta wayar da kan al'umma akan wani abu da al'umma suke ganin ya munana.
Mm. Mm.
Saboda haka a kafafen yaɗa labarai na tabbata kafafen yaɗa labaran da muke da su suna iya bakin ƙoƙarinsu na ganin cewa a sun wayar da kan mutane akan irin waɗannan munanan abubuwa domin a ga cewa an samu sauƙinsu kuma an samu tsaftataccen siyasa daidai da zamani kamar yadda kundin zaɓe na ƙasa ya yi tanadi.
Mm. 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 Yawwa, to kamar yadda ka yi maganar cewar kafafen yaɗa labarai ka tabbatar akwai hanyoyi da suke bi don ganin sun wayar da kan al'umma.
Na'am.
Idan muka yi la'akari da lokaci na siyasa da yake ƙaratowa, ina tunanin ƙasa da kwanaki 40, haka ne Comrade?
Mm. Mm. Mm, haka.
Eh, gaskiya ne.
Yawwa, to idan muka yi la'akari da irin wannan, abu ne da za a iya cewa ya kamata a ce idan ma ana yi a ƙara jan ɗamara don ganin an ƙara ganin yadda ake ƙara kusantar abun, a ƙara jan ɗamara, tunda abu ne na lokaci, idan aka yi ya wuce to sai dai waɗansu shekaru 4 bayan sun zagayo.
Mm, gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To shi ne maganar da muke, yaya kake gani za a bi ko kuma wace irin rawa za a taka Don ganin an cimma wannan burin na ƙanƙanin lokaci, misali ƙasa da kwanaki 40 ɗin da ake tunani?
Gaskiya ne. Na'am, har yanzu muna ƙasa da kwanaki 40 kamar yadda aka yi bayani, lokaci bai ƙure ba. Muddin ita kafafen su kafafen yaɗa labaran suka ƙudurci akan cewa za su yi wannan aiki, to ina mai tabbatar ma da cewa babu shakka ba wani abu ba ne. Domin akwai abin da ake cewa agenda setting theory of mass communication, wato wani al'amari ne, ko kuma in ce wani, ya zan sa shi ne da Hausa, wani kamar Wani tsari.
Wani shiri ne ko tsari. Da ake saka shi.
Wani tsari ne da kafafen yaɗa labarai suke amfani da shi. Idan misali kamar yau ana so a ce a mai da abu hankalin duniya ga baki ɗaya ya dawo kan wannan abun, to shine ita media, kafafen yaɗa labaran za su mai da hankalinsu akan wannan abun kacokan. Misali kamar a ce akwai abin da ake cewa editorial. Kowane gidan rediyo ko kuma kowace kafar yaɗa labarai tana da abin da za ta ƙudurce da za ta mai da hankali. Yau shine abin da za a fi mai da hankali, shine agenda setting theory. Abin da za a fi mai da hankali akan shi shine misali idan yanzu alal misali kamar kafafen yaɗa labaran suka zaɓi cewa su amfani da wurin wayar da kan mutane da suke wajen canza tunanin mutane akan wannan mummunan ɗabi'a, ba wani abu ne, kuma lokaci bai ƙure ba. Babu shakka na sani a jihar Kano, a cikin kafafen yaɗa labarai da muke da su, akwai waɗanda suke, ko da ke ba su fi biyu zuwa uku ba, waɗanda suke ƙoƙarin ganin cewa sun wayar da kan mutane a kan wannan illar abu. Idan misali kamar suna yawan sashi sport, suna yawan sashi a cikin labaransu ko kuma program ɗin cewa bai kamata al'umma su dinga amfani da su, su dinga kada ka bari a yi amfani da kai. To inda kamar a ce sauran kafafen yaɗa labaran ma za su yi koyi da sauran waɗannan gidajen rediyo da ba su wuce biyu ko uku suke yin wannan abu ba, babu shakka abin za a samu, za a haifar da ɗa mai idanu.
Na'am, alhamdulillah.
Na'am.
To idan na dawo gare ka, comrade, mun fara tattaunawa a sati 2 da suka gabata inda kai maganar cewar akwai shiri da aka fara yi na ƙungiyoyi waɗanda kuke zuwa cikin unguwanni ku samu waɗanda suka yi irin waɗannan halayya ta baya ko kuma halayya na baya, waɗanda suka shiga harkar daba, ku shigo da su jikinku, sannan a yi amfani da su wajen tsamo waɗanda suke ciki yanzu don ganin an gudanar da zaɓe lafiya ƙalau. A cikin bayananka, idan ban manta ba, ka yi magana akan cewar dole matasa ko kuma 'yan unguwanni, malaman addini da shugabannin gargajiya sai sun shiga ciki. Ban sani ba ko daga wancan lokaci zuwa yanzu kun fara tuntuɓar irin waɗannan malamai da kuma shugabanni don ganin yadda dai lokaci ma ke ƙara ƙuratowa. Shin yaya, ina aka kwana?
To, bismillahir rahmanir rahim. Ya, kamar yadda muka tattauna wancan karan, Abubakar, aiki ne ba ƙarami ba. Kuma da aikin da aka ce aiki ne na wato wayar da kai. Yanzu na ji kun gama da Malam Mustapha, wato aiki ne wanda sai kowa ya sa hannu, kowa sai ya shigo ciki. Wani lokaci 'yan siyasa nan da kake gani, ka sani, na sani, masu kallon mu sun sani, buƙatun kansu ne da kansu kawai a tattare da su. Daga lokacin da suka yi amfani da kai suka cimma wata buƙata tasu, to sun rabu da kai kenan. Shi sa suka fito da hanyoyi da dabaru kala-kala na ganin sun yaudari matasa. Mu kuma sai muke kwaikwaya daga irin waɗannan dabarun da suke fitowa da shi, mu kuma muke wayar da kan matasa. Yanzu in baka misali, akwai wani take da suke yi na door to door campaign. Campaign ne da ake bi gida-gida. Dan takara zai je gida ya sallama da masu gida, ya gaya mai manufofinsa, a inda ya sa gaba, ga logon jam'iyyarsa, ga abin da ya kamata yi. To mu ma kuma sai muka ƙirƙiri shi ma wannan yanayin, sai muka kira shi da door to door awareness. Yanda za ka je gida kai sallama da mai gida da mutanen gida, ka karanta musu tsarinka da manufofinka da irin jam'iyyarka da abin da ya kamata su zaɓa.
Mu ma sai mu je wannan gidan, mu ma sai mu sallama da mutanen gidan, musamman idan akwai matasa a ciki. To fa ga abin da ya kamata ka yi: kar ka yadda a yi wasa da tunaninka, kar ka yadda a yi wasa da ƙuri'arka, kar ka yadda a yaudare ka, kar ka yadda a yi kaza, kar ka yadda a yi kaza. ₦1,000, 2, 3 zuwa 5 ba za ta wato kare maka ƙishirwar shekara 4 ba. Idan ma an ɗauki kuɗi an baka, kuɗin da aka baka bai fi kashe su a wannan ranar ba. Sun yi tsamari ka kashe su a sati guda. To kuma za a zo a juya ka, a mulke ka, a yi abin da aka dama da resources ɗinka na shekara 4. To ya kamata ka fito ka nuna wa duniya cewa kana da 'yanci, kana da martaba, kana da value na kafi wancan ₦4,000, 5,000 ɗin da za a baka.
To yanzu misali, kamar yadda kai maganar kuna bi gida-gida, al'amari ne wanda za a ce kamar yana da kusan haɗari, tunda ka san wani mutane kowa yana da irin fahimtarsa. A wani za ka je ka same shi, ƙila fahimtarsa gajeriya ce. Kafin ka samu yaya samun nasarar wajen ganin kun cimma burin da?
Ai idan baka manta ba, a shirye-shiryenmu na baya mun yi maganan ana iya ƙoƙari a media, kafafen yaɗa labarai, amma ta hanyar jaridu da rediyo da talabishin da sauransu. To amma manufarmu da muke so mu cimma tana kaiwa can ƙasa wajen matasan da ba ma sa damu da rediyo ba.
Yawwa, to ai ku da kuke zuwa gida-gida.
Shi ne mata. To ai wancan dalilin na cewa akwai mutumin da sai shekara ma bai saurari rediyo ba, ballantana talabishin. Wani gidansu ma babu talabishin. Idan kana maganar intanet ne, yauwa, to in kuma kana maganar intanet ne, yana da access da intanet da waye da sauransu, wajen ba shi da wayar ma, ballantana ya kai ga ya mallaki wayar da take da access da intanet zai ga me ake ciki.
Idan ma akwai ƙila wutar NEPA
Kuma beside, an hana mu karatun. Majority matasan mu ba shi da ilimin, wani ba shi da ilimin da zai kalli wayar ma ya Facebooking ya ga me ake cewa, ya ga yau gwamna ya ce kaza, hukumar 'yan sanda ta yi nasara a kaza da sauran waɗannan abubuwan. Wannan shine dalilin da ya sa muka fitar da waccan dabara. Muka ga ya kamata mu yi ƙoƙarin yunƙurin bin gida-gida. Alal misali, ai akwai campaign da yawa wanda aka bi na gida-gidan kuma aka yi nasara. Ɗauki magana nan ta polio. Ai gida-gidan ake bi a yi maganan polio da waye da sauransu. Akwai magana na lambobi da gwamnati ta fito da shi da za a bi gida-gida a yi wa lambobi gida gida, wannan shine lamba kaza, lamba kaza. Akwai lambobi da ake yi na ruwan famfo, akwai na waye, wanda duk harkoki ne da ake bi ta gida-gida. To idan har waɗancan za su ci nasara, to ban ga abin da zai sa mu ba za mu ci nasara ba. Idan muka je gidan nan, ba mamaki za mu tadda matasa mutum uku, huɗu, biyar. A cikin matasan nan mutum uku, huɗu, biyar nan, in muka samu biyu daga cikin biyar suka fahimci me muka zo da shi, mu mun cimma nasara. Kai ko ɗaya muka samu ba, saboda za mu tafi mu bar wannan ɗayan, shi zai ci gaba da campaigning ɗin, zai ci gaba da tattaunawa da matasa masu kishi irinsa a unguwa.
To ya batun goyon baya fa, kamar misali masu unguwanni da masu riƙe da
Muna samun goyon baya. Yanzu misali, kwana-kwanan nan muka yi a Ɗanbatta. Abin da muke yi shine kafin mu fara shiga unguwannin sai mun gabatar da kanmu wajen mai gari ko hakimi ko dagaci ko mai unguwa, cewa ƙungiya ce ta kaza ta matasa masu rajin kaza da kaza da kaza. Saboda haka muka zo tare da tallafinka da goyon bayanka da kuma goyon bayan wasu daga cikin matasan waɗanda suka san me suke yi a wannan gari. Za mu kewaya filayen bal ne, gidajen kallo ne, majalisu majalisu ne na mai shayi haka da sauransu, inda dai muka san cewa akwai matasa Wanda za mu shiga mu tattauna da su, zai ba mu goyon baya.
Matasa a wajen.
Yanzu akwai mai unguwar ma da ya haɗa mu da 'ya'yansa, muka shiga muka yi wannan aikin tare, ga mu, ga 'ya'yan mai unguwa, ga kuma wasu daga cikin fitattun matasa 'yan garin, tunda a cikinmu akwai mata.
Kaga ba za a yi tunanin an zo da wani abu ko zai cutar da al'ummar garin ba da sauransu.
Yauwa, kuma idan ma yauwa, kuma idan ma ka ne muka yi horizon ɗinmu da farko wani abu, za mu yi ƙoƙari mu kwantar maka da hankalin da zaka saurare mu. In dai har zaka ba mu lokaci ka saurare mu, to in Allah ya da za mu yi defeating ɗinka.
To alhamdulillah.
Matsalar mu shine ka ce ba za ka saurare mu ba, sai mu rabu da kai mu koma kan wani.
To, masu kallon mu, kada dai ku sha'afa, kuna kallon wannan shiri na musamman dan matasa, ko?
Eh, to haka ne.
To a ce dan matasa, saboda kusan domin su ɗin muke yi.
Gaskiya ne.
Wanda muke tattaunawa da Mustapha Gambo Muhammad, Ɗan jarida a nan jihar Kano, da kuma Comrade Bashir Mahmud Madara. Muna tattaunawa ne akan al'amari da suka shafi daba da shaye-shaye, musamman ganin yadda lokacin zaɓe ke ƙara ƙuratowa. Idan dawo gare ka, Comrade Mustapha Gambo Muhammad, kamar yadda kake a matsayinka na sakataren kafafen masu ɗauko labarai a kotu da 'yan sanda, a sakataren ƙungiyar kenan ko?
Na'am. Na'am.
Hukumar 'yan sanda a kwana-kwanan nan ta fitar da waɗansu alƙaluma inda aka ga an kama 'yan daba masu yawa, duk da cewar akwai alamu da aka gani a baya na taso da ɗabi'a ita ta daba ɗin, wanda za a iya cewa kamar a 'yan shekarun baya an ɗan fara manta da ita. Ina tunanin ko hakan ya sa ganin kafafen yaɗa labarai sun tashi tsaye wajen ganin an ankarar da gwamnati da kuma hukumomi, shi ya sa suka bi waɗancan al'amura. Ya abin yake dai, tun da dai gaba ɗaya dai kotu da 'yan sandan a hannunka suke?
Wa kotu da 'yan sanda hannun gaske. To, Malam Abubakar, kamar yadda kai bayani, rundunar 'yan sanda ta ƙasa reshen jihar Kano, daga cikin shika-shikan ayyukanta shine ta sanar da al'umma irin abubuwa da take yi. Ta gabatar da taron manema labarai na ƙarshen shekara inda ta yi bayani akan irin nasarorin da ta samu daga Janairu shekara 2018 zuwa Disamba wacce muka yi bankwana da ita. Ta ce a cikin wannan shekarar ta samu nasara kame 'yan daba sama da 2,000 a jihar Kano, waɗanda aka kama a sassa daban-daban na jihar. Idan aka yi la'akari da jihar Kano, aka yi la'akari da jihar Kano, jihar Kano na ɗaya daga cikin jihohin da Allah Ta'ala ya albarkata da yawan al'umma a Najeriya baki ɗaya. Aka ce an wayi gari an kama mutum kamar 2,000 a shekara guda.
Laifuka.
To, kafin ma wannan sai da ta ce ai da ta kawo jadawalin dukkan laifukan da aka yi, kama daga na kisan kai, na rikicin siyasa, kwacen motoci, garkuwa da mutane, sai ta ce ai gabaki ɗaya dukkan laifukan an sami raguwar ayyuka.
Duka gaba ɗaya.
Gaba ɗaya duka an samu raguwar ayyuka idan aka kwatanta da shekara ta 2017, daga Janairu zuwa Disamba shekara ta 2017.
Amma
Sai ta ce an samu raguwa. To, a nan sai mu duba mu ga cewa kamar yadda muka yi bayani, harkar daba galibi dai, kamar da shi Comrade Bashir Madara ya bayani, matasa ake amfani da su domin cimma buri na bangar siyasa. Gashi an ce an kama mutane har sama da mutum 2,000 a jihar Kano, kuma ana cewa hakan ya wato ainihin bai kai na kamar shekarar da ta gabata ba. To, babu shakka sai in ce kamar ana samun nasara, musamman idan aka yi la'akari da cewa irin wannan yanayi da ake dab da shiga manyan zaɓuka. Malam Abubakar, za ka yadda da ni idan muka waiwaya baya shekara ta 2011 a irin wannan lokacin, ka auna ka gani me ya dinga faruwa a Najeriya kafin ido a daidai irin wannan lokacin da muke dab da shiga zaɓe.
Dab da shiga zaɓe.
Shekara ta 2015, me ya riƙa shiga, me ya riƙa faruwa a irin daidai irin wannan lokacin dab da za mu shiga zaɓe?
Faruwa.
Don ba na manta 2015 har kusan lokacin da zaɓen ma ya zo, da aka duba aka ga yanayin, dole ta sa hukumar zaɓe ta ce gaskiya a ɗage, saboda idan aka ce idan aka yi zaɓe a wannan lokacin, wai ana ganin kamar ba za a haifar da ɗa mai idanu ba. To, kuma yanzu gashi ana dab da shiga zaɓen, ina ganin body language ɗin ba wani, an sha Allah za a yi abubuwan nan a lafiya a gama lafiya. Saboda haka ina ganin cewa kamar irin kiraye-kirayen da ake yi da ƙungiyoyin matasa suke, irin na su Comrade Bashir Madara, da kafafen yaɗa labarai da sauran al'umma, masu unguwanni, masarautar gargajiya, traditional leaders, ulama da sauransu, ina ganin kamar ana samun nasara. Tunda har na ji shi mai magana da yawon rundunar 'yan sandan jihar Kano yana cewa a wannan shekara wai har hutu aka bashi ya je ya huta. Manya-manyan 'yan sanda an babba su hutu su je su huta, saboda an samu raguwar aikata laifuka a jihar.
Saboda ayyukan da aka Amma akwai wani hanzari ba gudu ba. Kamar yadda aka ce an kama waɗancan 'yan daba ko kuma da ake zargi da daba, da aikata daba, waɗansu lokutan sai ka ga bayan an kama mutum Ƙila jigajigan 'yan daban ko kuma akwai waɗansu ƙusoshi a cikinsu waɗanda za ka ga suke da alaƙa da waɗansu 'yan siyasa, sai a bi ta waɗansu hanyoyin a fito da su. Shi kuma ya
Takaici ne gaskiya. Idan ka duba za ka ga yadda duk galibi irin 'yan daba ɗin nan da ake magana a kansu, za ka tarar cewa kusan 'yan siyasan ne. Ai mai martaba sarki ya yi wannan maganar, kowa ya ji. Yake cewa abin takaici ne, abin takaici ne. Misali kamar mai madafin iko wanda ya zamana a kamar a ce mutumin da yake da SSS, ga 'yan sanda a tare da shi, ga da bindiga da komai, amma sai ka tarar cewa an fi ba wa 'yan daba muhimmanci 'yan siyasa. Abin takaici ne wannan. Yanzu a siyasance abin da za a yi wa ɗan daba a 'yan siyasa, kai da kake ma ƙoƙarin ba za a yi ma ba. To kaga wannan abin takaici ne wanda ya kamata a ce magana ta gaskiya masu ruwa da tsaki su duba, su tsaya su yi duba akan wannan.
Yanzu idan muka ɗauki abin a dunkule, misali, su kansu akwai cikin 'yan siyasar da ake zargi da aikata irin waɗannan ko kuma ana tafka suna warwarewa a baya.
Na'am.
Misali, waɗanne hanyoyi za a bi don ganin an samu sauƙi na afkuwar irin haka?
Eh, to akwai abin da rundunar 'yan sanda ta ƙasa ta yi wanda ake cewa peace accord, wato a sanya yarjejeniya kowane ɗan takara manya da ake ganin cewa za a iya samun husuma tsakanin su lokacin dab da za a yi zaɓen fidda gwani, fidda zaɓen fito na jam'iyyu, an yi amfani da wannan a peace accord din.
Na'am. Na'am.
Ba na mantawa a yankin Kano ta kudu ko da siyasar ta tsamari tsakanin Sanata Kabiru Ibrahim Gaya da kuma Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila. Ina a rundunar 'yan sanda ta ƙasa ta kirawo su a nan headquarter a Bompai, inda kowa ya sanya hannu cewa wannan abu da za a yi cewa yana ba da goyon baya, yana ba da goyon bayan rundunar 'yan sanda cewa za a yi shi lafiya a gama lafiya. Kuma kowa a lokacin nan ya ja kunnen magoya bayansa cewa za su yi wannan abu. To wannan abin da yana ɗaya da misali, yana ɗaya daga cikin abubuwan da ake bi domin a ga cewa an yi abin nan cikin kwanciyar hankali da lumana ba tare da an samu zubar rayuka ba ko kuma zubar jinin al'umma wanda babu gaira babu dalili.
To batun kuma idan an kama wani ɗan daba ko kuma wani ƙusa na 'yan daba, 'yan siyasa kuma su je su bi baya ko su bi sawu don ganin sun karɓo su daga hannun 'yan sanda ko kotu ko ma gidan yari kuma ba.
Na'am. Eh, wannan gaskiya abin ƙalubale ne musamman ga su jami'an tsaro. Saboda na farko dai dole ne ya zamana a ce ai adalci tsakanin kowa da kowa.
Na'am.
Duk lokacin da za a zo a ce an samu wani kuma ya yi amfani da damarsa, musamman kuma za ga su kansu 'yan siyasar su ne suke lalata abubuwan.
Tunda ai kuma kaga su ne da madafun iko.
Su ne da madafun iko. Yanzu Yanzu in ka ce yanzu misali kamar in kana in akwai wani madafin wani jami'in tsaro da aka yi a da yake muke magana da shi, yake cewa da aka kawo shi Kano, abin da aka fara gaya mai shine Kano garin alfarma ne.
Su ne masu naɗa da sauƙi.
Saboda haka dole in kana son kai amfani kai aiki a jihar Kano, dole sai ka bu an sa abubuwa wanda ya saba ka'ida. Kaga to duk irin wannan abubuwa ne waɗanda a ya kamata a ce a yi duba a kansu.
To su waye za su yi duba?
Al'umma ga baki ɗaya kamata a tattaru da masu madafun iko da 'yan jarida ɗin da ƙungiyoyin matasa da kowa da kowa.
A nuna ba a amince da
A nuna ba amince ba. Duk mutumin da ya abu, to a tsaya a ga cewa a wannan abun doka ya karya. To ba wai kawai za a bar jami'an tsaro ba ne ko su a
Kana ganin yanzu misali idan aka ce yanzu an kama wani ɗan daba, sai wani ɗan siyasa ko wani ƙusa ya je karɓo shi, mutane za su iya tasiri don ganin an hana wannan
Na'am. To kamata to sosai kuwa, sosai kuwa, kamata ya ce al'umma su Allah wadai. Misali malamai a wajen a masallatan juma'a da coci coci sai Allah wadai da wannan abu a cikin hudubobin su. Sannan a majalisai na matasa su fito su yi Allah wadai da wannan abu.
A shiga kafafen yaɗa labarai.
Yan jarida su ma Yan jarida su ma su fito su ma ya zama su ma su Allah wadai da wannan abu a cikin shirye-shiryen su. To ina ganin idan ana yin haka, babu shakka za a haifar da ɗa mai ido a cikin wannan al'amura da muke fata a samu abubuwa da muke fata masu kyau.
To alhamdulillah, Comrade, bari in dawo gare ka.
Na'am.
Dangane da shiga ƙofa zuwa ƙofa, fassara zuwa Hausa, na san majalar matashiyar ta Hausa ce.
Eh, gaskiya ne.
Kukan bi Don ganin kun tattauna da matasa don ku bayyana musu ƙudurinku, ku nuna musu abu mai kyau da mara kyau da abin da ya dace su yi, musamman ganin yadda zaɓen ke ƙara kusantowa. Ba a rasa hakan da waɗansu ƙalubale haka, musamman na gudanar da waɗannan abubuwa. Kamar yadda ka ba da misali kun je garin Ɗanbatta, haka ne? To yaya, waɗanne irin ƙalubale kuka fuskanta wajen gudanar da waɗannan al'amura?
To, kamar yadda ka sani, ba Ɗanbatta kaɗai muka yi ba, aƙalla yanzu mun shiga ƙananan hukumomi da dama. Kuma zancen da nake ma yanzu haka, bayan mun ga mun kusa cimma ƙarfin wancan abun, yanzu kuma muna ƙoƙarin mu shiga gidajen yari.
Na'am. Eh.
Shi ma za mu yi ƙoƙari su ma mu faɗakar da su irin waɗannan abubuwan.
Na'am.
To amma dai duk kafin mu zo ga wannan, akwai abubuwa guda biyu wanda muka fi bawa muhimmanci.
Eh. Na'am.
Shine na farko maganar sha da fatauci na miyagun ƙwayoyi, wanda su suke ta'azzara ko kuma suke assasa matasanmu ga shiga cikin wannan hali na daba
Eh. To ai ka san an kawar da hankali.
da sara suka da sauransu. Kuma source ɗin shine 'yan siyasa. Idan za mu yi magana ta gaskiya, su ne source ɗin. Saboda idan lafiyar ka lau da hankalinka da tunaninka, babu yadda za in ce kawai ungo makami, je ka farwa na kaza ko je ka cucusawa na kaza ashar da sauransu. Zan ga ma kaman ka zo mun da rainin hankali. To amma sai suke amfani da matasa wanda suka zama frustrated, suke cikin wani irin yanayi na damuwa, sai su shige su da ɗan abun da za su ba su na abinci da kuma makamai da kuma kayan shaye-shaye.
Eh.
Kwana-kwanan nan ko sati ba za a yi ba, ba a yi ba, shugaban hukumar yaƙi da sha da fatauci na miyagun ƙwayoyi na jihar Kano Sabo ya yi wasu maganganu masu jan hankali,
Sabon da aka kawo kenan. Na'am.
wanda yake cewa a halin da ake ciki yanzu su ba su ma da isasshen kuɗi na za su ci gaba da reformatting na mutanen da suka kama wanda suke gidan ma, na ba su tarbiyya da ba su abinci da waye da sauransu, balle kuma ci gaba da shiga da kamo wasu.
Na'am. Eh. Balle kuma ci gaba da kamo wasu.
Har yake cewa gwamnatin Kano ta yi ƙoƙari, ta kafa Joint Task Force wanda ya ƙunshi 'yan sanda, sojoji da su mutanensu da jami'ai dai waɗanda za su fito su yaƙi da waɗannan abun. To amma sama da shekara guda ɗan allowances ɗin da ake ba su ma har yanzu ba ba su ba.
Subhanallah.
Ka ga babban ƙalubale.
Da kansa ya fito yi wannan abu. Ya ce kuma magana ne ake ta su babu wani jami'i na gwamnati ko kuma direct daga federal government da ake ba su kuɗaɗe kamar gidan yaro, wanda in ka yi kamfen ɗin mutum to kuma za ka ba shi abinci da waye da sauransu. Kaga wannan babban challenge ne a yanda muke dosar zaɓen da za mu yi na wannan wata ɗaya da rage. To sai ka duba ka ga ina hankalin hukumomin mu yake, musamman jagorancin mu na jihar Kano.
Gaskiya.
Muna da irin wannan babban bala'in da yake tunkaro mu, kuma mutanen nan suna ƙoƙari wajen rage masu sha ɗin nan da fatauci na miyagun ƙwayoyi nan, aiki tuƙuru, amma babu cikakken support.
Wato suna aiki tuƙuru. Amma kuma babu wani abu da zai ƙara musu ƙarfin gwiwa.
To idan ma aka ce aiki yayi wa gwamnatoci yawa, musamman gwamnatin jihar Kano, tunda gwamnati wato tana da rassa da yawa wanda ka iya cewa ayyuka sun mata yawa. To ina kuma wasu ɗaiɗaikun jama'ar mu masu hannu da shuni na wannan jihar tamu mai albarka su shigo ciki mana, tunda na yi imanin ba gwamnati kaɗai wannan abun ya dama ba,
Gaskiya. Thank you.
Na'am.
ya dame mu, ya dame su, ya damu 'yan kasuwar mu, ya damu masu kuɗin mu.
To ai ka san idan aka ce misali babu ɗanka, tunda ba yawo za ka ringa yi da shi ba, ba mamaki ko ka bar shi a gida, wataran ana ja a hankali a hankali za a iya jansa zuwa waɗansu abubuwa.
Eh. To ai abin da suka sa su ganewa kenan. A yau idan kana murna babu ɗanka a cikin masu shaye-shaye, babu ɗanka a cikin 'yan daba, to environment ɗin dai akwai waɗannan mutanen. Yau da gobe, yau da gobe sai sun yi sneaking, sun yi jumping, sun shiga cikin family ka. Kuma a yanzu ma ai akwai 'ya'yan masu kuɗi a wannan jihar tamu da 'ya'yan masu iko waɗanda an sha kama su suna ta'ammali da wannan kayan shaye-shaye. An sha ganin su suna ta'ammali, sai dai kawai a ce su suna da wata dama wanda a yanzu za a iya ɗauke su a fitar da su.
To amma kuma in sun dawo fa, still dai waɗannan societal mutanen su ne dai abokansu.
Kuma za su iya komawa ruwa.
Kuma za su iya komawa ruwan. To abin da muke so mu ce a nan shine, kamar yadda na sha faɗa, collective responsibility ne. Hannu ɗaya baya ɗaukan jinka. Idan gwamnati ta kasa, su waye gwamnati ne? Ni da kai da ragowar al'umma, mu ne gwamnati. Idan muka yi kiraye-kiraye, gwamnatin muka ga barate ba, ai shekara 4 aka bata a kundin tsarin mulki, sai mu kawar da ita mu kawo gwamnatin da muke tunanin za ta iya yi, ta zo ta mana abin da muke so, tunda ita gwamnati kamata ta zama baiwan jama'a, ba jama'a su zama bayin gwamnati ba.
Wadda za ta iya. Zama bayinta ba, kamar yadda ake a yanzu.
Eh, kamar yadda yake a yanzu. Yanzu kaga ai yawanci al'umma su ne bayin gwamnati, wanda a constitution ba haka ya kamata ya zama. A constitution kamata yayi ya zama sai abin da muka ce gwamnati za ta yi mana shi za ta yi, amma ba abin da gwamnati ta ga dama ta yi ba.
Har da Ƙur'ani ma. Har da Ƙur'ani ma.
Alal misali, ga project nan da yawa a jihar Kano wanda ba su da wani impact ga jama'ar jihar Kano, wanda gwamnatin jihar Kano suke yi. Jama'ar jihar Kano ba su da wani mamora da za su yi wannan da yinsa.
Da yinsa.
Idan duba da akwai abubuwan da ya kamata a ce shi ya fi wa jama'a suka fi buƙata, shi ya kamata a ce gwamnati ta mai da hankali wajen yin waɗannan abubuwa, amma ta ƙi.
Mutane suke buƙata.
Wanda kuma haƙƙinmu ne al'umma mu fito mu tursasa gwamnati akan dole sai ta yi wancan abun. In ta ƙi, shi kenan, shekara 4 ne, sai mu kawar da ita mu kawo gwamnatin da za ta ji maganar mu, za ta ji maganar elders na jiha, za ta ji maganar malamai, za ta ji maganar sarakuna.
To insha Allahu, a ganin lokaci ya ɗan riske mu, a tattaunawar da za mu yi a nan gaba in Allah ya yarda za mu tattauna, za mu yi ɗauko batun shi kansa shiga irin waɗannan tsari na ganin cewar idan gwamnati tana buƙatar ko al'umma suna buƙatar abu kaza, gwamnati ta yi ba daidai ba, yadda da hanyoyin da za su bi da matakan da za su bi don ganin sun canja ko kuma an tabbatar da cewa yauwa an ja hankalin ta yi.
Shi ne. Sun canza ta, sun kawo wacce za ta yi musu, ko kuma an jawo hankalinta ta gyara. Eh, shi ne.
Eh, dan ba za a rasa hanyoyin da za a bi don ganin an yi waɗannan ba.
Da za a jawo hankali, gaskiya ne, gaskiya ne.
To duba ga lokaci kuma da sai kai sallama ga masu kallon mu zuwa lokaci na gaba.
To kamar kullum masu kallon mu da sauraron mu, ina mana fatan alkhairi, Allah ya kai mu kuma sati mai zuwa.
To, to ga Comrade Mustapha Gambo Muhammad,
Masha Allah.
Na'am.
sai kai sallama ga masu.
To masu sauraro, muna assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To baki ɗaya a nan shirin zai muka kammala na wannan lokaci a madadin 'yan gida ba dan ba baki ba ne mutum biyu, Comrade Mustapha Gambo Muhammad da kuma Comrade Bashir Muhammad Madara, sai jami'in da ya ɗaukar mana hoto Ahmad Haisan Buhari. A madadin dukkanin ma'aikatan mujallar Matashiya, ni Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, mu haɗu a shiri na gaba.
Wa alaikum salam.
Matashiya ta zama hasken talakawa.